أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan da kuke gani babban sirri ne wanda muka kawo muku, kuma sirri ne mujarrabi. Sirri ne wanda yake gaskiya ina jin ba lallai mun taɓa kawo muku sirrin da yake da ƙarfi kamar wannan ba. Wannan idan ka yi wa mace gigicewa za ta yi a kanka. Ko kuma ki wa saurayinki to gigicewa zai a kanki. In bai ganka ba, in bata ganka ba, ba za ta taɓa jin daɗi ba. Haka ke ma idan kika yi wa mutum, in dai bai ganki ba to babu abin da zai iya yi na rayuwa sai ya ganki. Saboda wannan sirri gaskiya kamuwa ake over over. Amma sharaɗi shine in dai ka san ba aurenta za ka yi ba, kar ka yadda ka yi mata. Ita ma mace in dai ba auren mutum za ta yi ba, to kar ta yadda ta yi. Saboda sirri ne wanda mutum yake rasa ina zai sa kanshi saboda tsabar kamuwa da soyayya da ake. To idan Allah ya sa wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sirrikanmu idan mun ɗora insha Allah. Wannan sirri yadda ake aiki da shi, ana rubuta wannan aya a jikin farar takarda. Idan an rubuta ta, za a sa sunan wacce ake so a cikin waɗannan buɗe guda uku da aka yi. Idan an sa, shi kenan sai a yi laya. To idan an yi layan nan za a je can bayan gari, amma sai da dare ake zuwa. Sai dare ya yi za a je a sami bishiya sai a ɗaura wannan laya ya zama yadda za ta riƙa yin lilo. Kuma hawa za a yi a sa ta inda babu wanda zai riƙa ganinta. Insha Allahu. To idan aka sa wannan shi kenan sai a dawo gida. Da an dawo kuma sai a ƙara yin wata layar. Idan an yi ita kuma sai a naɗe ta ita ma. To ita idan an naɗe za a sa ta ne a kan carbi. Ladani na carbi. To a kai ake ɗaura ta. Shi kenan sai a yi wuridin amrihi galibun ala wallahu wance, amrihi galibun ala wallahu wance, amrihi galibun ala wallahu, sai a faɗi sunanta. To haka ake yi sai an yi wannan wurdi ƙafa 12,000. Haka ake yin sa. Kuma ana yin sa ne tsawon kwana 9. Ake yin wannan aiki. To insha Allahu kafin wannan lokacin in dai an yi daidai to za ka ga ta juyo zuwa ga mutum. Wannan mujarrabi ne, aiki ne mai ƙarfin gaske. Akwai wahala tabbas, dan da yawa wasu ba sa iya yi ma sai dai mai musu. To lallai abu ne wanda mujarrabi ne in dai an yi ɗin insha Allahu za a samu nasara, kuma abu ne wanda yake lallai mujarrabi a wajenmu insha Allahu ta'ala. Kuma bayan haka idan ana yi ɗin ana so a riƙa sadaka da abu mai zafi. Kamar ƙosai ko suwaina, abu dai mai zafi ake so a riƙa yin sadaka. Insha Allahu. To kuma idan ana so bayan ta gigice ɗin nan ana gamawa to sai a samu abin yanka a yanka. Shi kuma wannan ya danganta da yadda kake so ta tafi. In kana so ta tafi ne a cikin wannan soyayya taka mai matuƙar ƙarfin gaske, to za a samu abin yanka, babban abin yanka sai a samu a yanka. In kuma kana so ta tafi wato a hankali a hankali soyayya dai ta baina baina, to sai a samu ƙaramin abin yanka a yanka. Insha Allahu wannan sirri lallai mujarrabi ne. In dai an yi za a yi godiya insha Allahu ta'ala. Ga wanda kuma suke da wasu ayyuka na daban ko abu ne kayi kayi ka ga ya gagara, to za ku iya yi mana magana insha Allahu. Muna taimakawa akan wannan harkoki insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.